إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode madaukakin sarki da ya sake maido mu wannan majalisi na mai albarka a nan Masjidus Salam a wannan dare na 10 ne? 10 ga watan Ramadan kenan, an samu azumi 9 yau kenan, inda za mu ci gaba a cikin tafsiri na Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Allah kaɗai muke roƙo ya taimake mu dangance da faɗin daidai da aikata daidai. Jiya mun zo ƙarshen bayani wanda ya shafi abin da ya faru tsakanin Banu Isra'il da Annabi Musa alaihissalam, wani tarihi wanda ake ce ma na Al-Baqara, wanda sunan wannan sura daga zancen wannan bakaran ne aka cira shi. Abin da ya faru shine, daga cikin Yahudawa a lokacin Annabi Musa alaihissalam akwai wani Bayahudi wanda yake da dukiya amma baya da 'ya'ya. Sai ya kasance wanda ke iya gadonsa wani ɗan uwan mahaifinsa ne, ɗan baffansa ne, wanda kwaɗayin ya gaji dukiyar nan ta kai shi ga ya kashe wannan baffa nashi. Kuma da ya kashe cikin dare ne, sai ya ɗauki gawa ya kai gidan wasu ya data. Da sai kuma shi ya fito yana ta faɗa an kashe mishi baffa. Sai waɗancan suka ce su ba su suka kashe ba, sai rigima ta kacame har za a kai ga fitar da takubba. Sai wani ya ba su shawara ya ce, yaushe ne za ku yi rigima alhali ga manzo a cikinku, me zai hana ku je a wajensa ya raba muku gardama? To shine suka je suka ba Annabi Musa labari cewa ga abin da ya faru, suna so su fahimci wa'ad da gaskiya, wane ne abai da gaskiya, wa ya kashe mutumin nan, ana so a gane. So a nan ne sai Allah subhanahu wata'ala ya ma Annabi Musa wahayi cewa su je su yanka saniya tukun. To wannan cewa su je su yanka saniya sun yi izgili da shi, suna ganin mi ya gama cewa suna so su gane wanda ya kashe wannan mamaci da kuma yanka saniya. To nan dai sun yi izgilin da suka yi. Annabi Musa nuna musu cewa shi ba izgili ne mai yake yi, ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin. To sai suka shiga tambaye tambaye, maimakon su je su kama saniya duk wanda suka gamu da ita suka yanka, wannan zai wadatar. Saboda ca aka musu inna Allaha ya amurkum an tazbahu baqaratan, nakira an ka kawo shi kuma nakira duk abin da ya gaskata wannan sunan, ko ma wace saniya ce suka gamu da ita suka yanke, wannan biya buƙatar za ta biya. To sai suka shiga tambaye ta, wai wace irin saniya ce, tsohuwa ce ko karsana ce? Aka ce musu awanun baina zalik. Suka dawo suka ce kai, Yanzu sai an ba su kalarta, aka ce masara ce, faqi'ul launuha, saniya ce masara kamar riga malam ko faqi'ul launuha, kamar yanzu faqi'un nan kamar nuna makura wajen kaiwa ga kular injon ki. Kamar yanzu Bahaushe in zai ce baki, in yana so ce bakin ya yawa ta ke baki kirin, ja kuma sai ce mi jajawur, fari fa fari fat ko fari fas. To shi ma wannan John, ni kasan John da Hausa wahala gare shi. Sai a ce tsanwa, sai a ce shar ko tsanwa shar. To shi ma John king irin haka nan shi ne faƙi launuha kuma tasurrun nadirin. Suka je suka dawo suka ce kai, su sai an ƙara gaya musu wai saniyan nan mai aiki ce, mai aiki ce koko mai aikin ƙasa ce ko mai shayar da ruwa ce koko dai wanda ba aiki da ita mai. Ƙarshe dai da kyal suka samu saniyar da ta cika wannan sifofi da suka kallafa ma kansu, tunda su suka kallafa ma kansu, Allah kuma ya tsananta musu a game da wannan. To da suka samu saniyar kusan sun ki su ki aiwatar da wannan umarni, amma da kyal suka samu suka aiwatar da shi. Kuma mai saniyar shi ya ce ita kaɗai gare shi.
Shi wannan shani, wannan saniya, waɗansu suna cewa ta yaro, Ta wani maraya ne.
Don haka a ta wani maraya ne ko? To wannan kisan ba san ingancinta ba, don yawanci kisan an baka san ingancinta ba. Na ce ban san ingancinta ba, amma abin da ya inganta shine ta wani mutum ce kuma shi kaɗai gare shi a shanu. Akwai wanda suke cewa wani yaro ne maraya ne kuma ya kyautata ma mahaifiyarsa. To saboda kyautata ma mahaifiyar nan tashi, Allah ya kaddara sai wannan saniyar tashi za ta yawwa ta yi kuɗin da dalilin ta zai samu kuɗi da yawa, tunda kuɗinta shine a cika fatatta da zinariya. Ai ko ta yi kuɗi ko? Yawwa. To wannan ma akwai wanda suke faɗin wannan kissa, amma ni ban da tabbacin ingancinta ko rashin ingancinta. Amma wannan ɓangare na cewa wani ne wanda ya kashe babban shi, wannan ya inganta. Sannan kuma wanda ya adda saniyar, hadisi ya nuna ita kaɗai ke gare shi, ya ce bai iya rabuwa da wannan saniyar sai an ba shi kuɗi da yawa. Da kyal cinikin ya faɗo a kan in an yanka ta za a buɗe fatar ta sai an cika shi da zinare, sai a ba shi zinare, shine kuɗin saniyar. To bayan sun aikata wannan, aka ɗauko ɓangaren saniyar nan aka buga mamaci, sai ya taso. Da ya taso sai ya ce ga wanda ya kashe shi, sai ya koma ya langabe ya mutu. To shine
Kawai ya faɗi wanda ya kashe,
yana faɗin wanda ya kashe shi, ya ce to ya koma.
Ba wani magana ba.
Na babu wani. To shi ne Allah ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, ta haka ne Allah ke tada mautattu. Tunda malamai sun ce a suratul baqara wuri biyar Allah ya nuna tun a duniya yanda yake tada matacce. Suka ce daga ciki akwai ayoyin baya mun ce ai banu Isra'ila lokacin da suka yi izgili ga Allah, Allah ya turo musu tsawa suka mutu, sannan kuma suka taso. Gashi kuma wannan na kissa suratul baqara shi ma an bugi mutum bayan ya mutu kuma ya taso sannan ya koma. Kuma za mu je can gaba inda za mu samu wani mutum shi ma wanda ya iske wani gari, sai ke cewa anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ya Allah zai raya wannan garin bayan ya mutu. Sai Allah ya kashe shi, shi mai magana. Sai da ya shekara 100 yana bisa jaki ne, Allah ya kashe shi, shi da jakin suka mutu shekara 100. Sai bayan shekara 100 sai Allah ya tado shi. Da Allah ya tado shi sai ce mishi diba jakinka, jakin ya zama kashi,
Ya zama?
ya zama kashi, ya lalace, babu fata, babu shekara 100 bayan mutuwar jaki. Shine Allah ce wanzur ila himarika wali naj'alaka ayatan linnas, ka dibi zakinka dan mu sanya ka aya a gurin mutane.
Ka zamanto kana daga cikin mutanen da suka halarci tayar da macece en direct. Sai ga ƙasusuwan jaki suna haɗuwa, jaki ya tashi, dama ya shiga, aka lihe shi da fata, sai ya fara abun ga kawai. Amma abin mamaki, aka ce abincin guzurin da ya ɗauko yake ci na cikin buta shi, aka ce lam ya tasanna, bai lalace ba.
Guzurin da ya ɗauko.
Guzurin da yake ɗauke da shi, shi Allah ya tsaida shi a yanda yake, bai lalace ba. Jakin shi kuma aka tayar da shi, shi kan shi tayar da shi aka. Kaga wuri na uku. Sannan wuri na huɗu shine inda Annabi Ibrahim yake cewa rabbi arini kaifa tuhil mauta, Allah nuna min yanda kake rayar da matattu. Shine Allah ya ce awalam tu'min, baka yi imani ba ne? Yace bala, ya ce ƙwarai ku na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, kawai saboda in halarci abun kawai in ƙara gamsuwa. To shine aka ce mishi ya ɗauki tsuntsaye guda huɗu ya rene su, sai ya je daddatsa su. In ya daddatsa su sai ya ɗora ɓangarorin su bisa duwatsu mabambanta, sannan sai ya kiraye su. Sun madu'uhunna ya atina sa'aya, yana kiransu kowane gaba ya koma wajen inda ya fito, suka gamu, tsuntsaye suka taso. Mun gane ko? Da kuma wuri na nawa? Wuri na huɗu ne wannan ko? Sai wuri na biyar, wace tuna da shi?
Wuri na
Na biyar.
Musa, lokacin da rabbi arini anzur ilayk.
A cikin suratul baqara ne. A cikin wannan sura an yi zancen wannan ne.
Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim da tsuntsaye.
Alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabi alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Wasu ne ana gari wata annoba ko wata matsala ta auku ga gari, sai suka ce za su fita daga garin nan dan ana mace-mace, za su guje ma mutuwa. Sun tattara za su fita, sai Allah ya ce musu mutu, sai suka mutu gaba ɗaya. Thumma ahyahum, daga baya sai tayar da su. To wannan su ma sun halarci mutuwa da dawowa duka a cikin wannan sura ta Bakara. Sau biyar ana ambato wurare inda an mutu kuma an dawo a nan duniya. Mun gane ko? To shi yasa a nan suratul Baqara sai Allah yake ce musu kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, haka ne Allah yake tayar da matattu. A gaban su aka bugi mutum a mace ya tashi ya yi magana, sannan ya koma ya mutu. To bayan wannan Allah ya nuna cewa su banu Isra'il suna da ɗabi'ar ƙeƙashewar zuciya. Mun gane ko? Kamar yadda a wasu ayoyi da wasu surori aka yi bayanin haka. Qasiyatu qulubuhum.
Kenan su waɗannan sun riga wannan Bayahudin nan ke. Sun riga shi ko daga bayan Bayahudin nan wanda ya yanka aka yanka sa a kan shi.
Wani ba Yahude? Ya riga mi?
Wayanda suka ta Allah ya tado.
A ba mu da shirin tarihin yadda yake.
Okay.
Sai dai mun san da wancan Annabi Ibrahim ai ya riga su Annabi Musa, kenan an san yanka tsuntsaye ya gabaci wanga na saniya, kuma ya gabaci shi kuma wanga na saniya ya gabaci wanda alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Tunda nan wata kissa ce wanda ina ga ta shahi mutanen da suka zo bayan Annabi Musa, tunda ana a cikin kissar ana zancen Annabi Dawud, shi kuma Annabi Dawud bayan Annabi Musa ya zo. Wallahu a'lam. To shine a nan Allah ya nuna cewa suna da kasancewa zuciyarsu tana da ƙeƙashewa kamar dutse, wasu kuma ta mahi dutse. To inda za mu tashi shine afatatma'una. Mun ka karanta shi? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Hasbuk. Allah madaukakin sarki yake cewa afatatma'una an yu'minu lakum, ya ku musulmi, yanzu kun mance wannan ayyuka na Banu Isra'ila, kuna tsammanin cewa za su gaskata ku, za su gaskata addininku, an yu'minu lakum, ko su yarje muku. Wa qad kana fariqun minhum, alhali ya kasance malamansu yasma'una kalam Allah, sun kasance suna sauraron maganar Allah min at-taurati, daga cikin at-taura, thumma yuharrifunahu, sai su koma su rikita wannan magana, su canza ta, su canza lafazin, su canza ma'anar. Thumma yuharrifunahu bi sarfihi ila ghairi ma'ana, ta hanyar karkatar da shi zuwa da ma'anar da ba tashi ba. Ma'anar da ingantacciya sai su kawar da wannan ma'ana. Ba'da ma aqaluhu, bayan kuma sun fahimci haƙiƙanin ma'anar, ko kuma su canza lafazin, alhali su sun san cewa da suna nan suna canza maganar da Allah da gangam, kuma suna ma Allah ƙarya. To nan akwai bayani akan cewa yana daga ɗabi'ar Yahudawa canza ma Allah magana, su canza lafazi ko su canza ma'ana ko su canza dukan. Ai mun gani daga cikin maganganun da suka canza akwai da aka ce musu wa qulu hittatun, sun ce hinta, maimakon su ce hitta suka ce hinta, sun juya ma'anar, sun canza lafazin ma, to ballantana ma'anar ma. To haka suke, su canza ma'ana ko su canza lafazi ko su canza duka gaba ɗaya. Don da ka canza lafazi yawanci ka canza ma'ana. To wata ran suna barin lafazin amma sai su canza ma'anar, sai su kautar da ma'anar. To a wannan al'umma ma ana samun batattu 'yan bid'a wanda suke da wannan ɗabi'a, su canza lafazi ko su canza ma'ana. Daga cikin waɗanda suka fi aikata wannan akwai 'yan Shi'a. Su ba ƙaramin aikinsu ba ne su canza ma'ana. Shi yasa ƙur'ani gaba ɗaya in ka diba duk ma'anar da atta ƙwarai sun ɗauke ƙur'ani da shi, sun maida shi ma'anar da ta dace da son ransu. Hatta wannan sura ta Baƙara da aka ce inna Allah ya murkum an tadhbahu baqara, ca su kai Baƙara Aisha ce Baƙara. Su wannan su yawan ga 'yan Shi'a. To kaga wannan sun canza maganar Allah. Kaga nan ana tarihin Yahudawa lokacin Annabi Musa, su yanzu sun zo sun ce wai bakaran nan wai Aisha ce, dan kiyayya kawai da ita. To haka zaka ga duk ma'anoni na Qur'ani sun canza su. Kuma haka 'yan bid'a suke. Zaka ga wasu suna so su kore sifofin Allah ko su canza ma'ana. Yanzu an ce istawa alal arshi sai su ce istaula. Abinda ake ni istaula, ai ba istawa. Kamar yadda muka karanta a cikin Aqidatu ahli sunna wal jama'a. Akwai waɗanda suka shahara ta wannan fannin canza ma ayoyin Allah ma'ana. To haka su ma 'yan dariƙa suke, duk wata bid'a da za su gina sai sun samo mata ayar da ta dace da son ransu. Sai dai inda za ka koma fassarar da annabi ya ma ayar ko da sahabbai suka ma ayar, ba ɗaya bace da fassarar da suka ba da. Su sun ba da fassara ne wanda ta dace da son ransu. To wannan sun yi taharifi ne, irin aikin Yahuda wanda ake nan ga zargi shine suke. Yanzu wani sai kawo ma hujja da maulidi, sai kawo maka aya ce afa me cikin suratu Yunus, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Suka wannan dalili ne akan maulidi. Amma in ka koma, annabi bai fahimci haka ba, tunda bai yi maulidin ba, shi kuma aka saukar ma da aya. To wannan ya nuna sun canza mi, sun yi taharifin ma'anar ayar. Ga ayar ga inda take nihi, su sun ɗauko ta don biyan bukatarsu. To shine ayyukan Yahudawa. Aka ce muku ku yanzu mu'minai jira kuke su yarje muku su wa'anga Yahudawa, alhali ga ɗabi'arsu waɗanda suke canza ma Allah magana, kuke tsammani za su amince muku? Shine afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Wannan kalam Allah, malamai suka ce at-taura. Thumma yuharrifunahu, sannan sai su karkatar da shi, in ma su canza lafazin, in ma su canza ma'anar. Mun gani jiya musallai masu ɗimbin yawa inda Yahuda suke canza magana don cimma manuwa ta keta. Misali, in za su gaida annabi, maimakon su ce mishi assalamu alaikum, sai su ce assamu, sai su canye lamkin. Saboda mi? Saboda assam shine poison ko mutuwa. Maimakon su ce aminci akan ka, suke mutuwa akan ka. Ko kuma maimakon su ce, in suka ce ra'ina, kalma ce mai ma'ana biyu, akwai ma'ana mai kyau, akwai ma'ana mummuna, sai su faɗi ma'anar da nihin mummunar. To su haka ne ɗabi'arsu, ba wanda ya kuɓuta daga gare su. Annaba ma ba su bari ba, Allah ma sun canza mai magana. To ku mi kuke jira kuma su yi muku?
Kenan su duk kalmar da suka sani za ta zama musu poison ne.
Eh.
Za su yi mata sunan poison.
Za su karkatar da ita. Wa hum ya'lamun, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu. Kuma wannan tahrifin ba za su yi shi ba sai sun fahimci da dabar abin da ake ni, sun san sare abin da ake ni kafin su canza shi. Wa hum ya'lamun, kuma suna sane da cewa annahum yartakibuna khati'a, kuma sun san sare da abin da suke laihi ne. Cewa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Kuma ga ɗabi'arsu su wayannan Yahudawa, idan suka gamu da waɗanda suka yi imani, sai su faɗi da baki, sai su ce amanna bidinikum wa rasulikum al-mubashshar bihi fi taura. Sai su zo suna ce musu ai dama wannan annabin ku shine aka ba mu labarin shi a cikin at-taura, mu ma mun yarda da shi, mun yarda da addinin ku. Eh, kenan wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'd, amma in sashen su ya keɓance da sashen, qalu, sai kaji suna cewa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu za ku je ku riƙa ba su labarin abin da Allah ya muku budi a kansa. Eh, li yuhajjukum bihi inda rabbikum, ace bima waddaha Allahu lakum fit tawrati min bisharati bir rasuli, yanzu za ku je kuna ba su labarin cewa akwai maganar annabinsu a cikin attaura. Li yuhajjukum bihi inda rabbikum, wanda wannan za su kafa, sai su yi amfani da shi su kafa muku hujja a gaban Allah. Afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne? To wannan Yahudawan wanda suke wannan sifa, in sun gamu da mu'minai su ce ai sun yarda da addinin musulunci, ai sun san sifofin annabi ma, ai dama annabi an yi magana shi a cikin attaurarsu. Sannan kuma in sun keɓance yasu yasu, sai su ce, sai su riƙa cewa dan me za ku je kuna ba su labarin abin da Allah ya muku budi a kai. To nan malamai suke cewa kenan budin da aka musu shine labarin da aka ba su Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in sun zo suna hira da musulmi muminai kenan, suna wasu daga cikin su suna gaskata wannan labari. To sai waɗansu wanda ba su yarda ba suke ganin dan mi ku za ku je ku riƙa gaya musu. To sannan wayannan ya nuna munafukai ne daga cikin su ma, kamar yadda muka ga munafukai wanda wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To shine ha'ula'i almunafiqina min alyahud ila ba'dihim ila ba'd qalu fi inkar atuhaddithuna almu'minina bima bayyana Allahu lakum fi at-taurat min amri Muhammadin litakuna lahum al-hujjatu alaykum litakuna lahum al-hujjatu alaykum inda rabbikum yawm al-qiyamati afala tafqahun. To su ne waɗansu ke zargin waɗansu daga cikin su cewa dan me za ku je ku riƙa ba su labarin da yake a cikin Attaura, wanda wannan yana iya su kafa hujja da shi a gaban Allah, ba ku da hankali ne. To shine sai Allah ya ba su amsa yake cewa awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Su yanzu suna tunanin cewa lallai shi Allah bai san abin da suke ɓoyewa ba, da suke faɗi a keɓance, da kuma abin da suke bayyana ma jama'a. Tunda shi ma ya sirru shine abin da ko mutum ya yi a karan kanshi shi kaɗai a ɓoye, ba wanda ya sani sai shi, ko kuma wanda ya shi da ƴan ƙungiyar shi ƴan kaɗan, ƴan tawagar shi suka yi amma ba su so saura su sani. To shine Allah yake cewa suna zaton Allah bai san wannan ba ne, kuma bai san abin da suke zowa su gayi gaban kowa ba. Sai Allah ya ce wa minhum ummiyuna, daga cikinsu kuma akwai ummiyun. Malamai sun magana akan cewa menene ummi. Ummi shine wanda ko bai iya karatu ba, ko kuma ko ya karanta bai fahimta, shine ummi. Wanda bai iya karatu ba, in ka bashi rubutu bai iya karanta, ko kuma ya iya karanta amma bai san bai ne, bai iya ce ma ga abin da ake nufi, shi ma ummi ne. To shine Allah yake cewa wa minhum ummiyuna. To wannan kuma magana ta ummi, kalma a ce wannan ummi ne, to in game da gama garin mutane ne aibu ne, kamar na ƙasa ne, tawaya ce. Amma game da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamala ce. Wa ya fahimci saboda mi in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce mishi ummi, abin zai zama kamala.
Saboda a gaskata abin da aka aiko masa, saboda inda ya iya karatu ana iya cewa ya ɗauko wani wuri.
Yawwa, saboda wannan shi ne zai ƙarfafa mu'ujizar kasancewa ɗan aiki ne na Allah. Saboda yaushe ne mutum da bai iya karatu ba kuma zai zo da littafin da aka ce duk duniya ta haɗu ta kawo irin shi kuma ta kasa? Ai kaga mu'jiza ce. A ce kuma wanda ya kawo shi, shi bai ma iya karatu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala takhutuhu bi yaminik. Menene farkon ayar? Wala takhutuhu bi yaminik cikin suratu al-ankabut ne ko al-qasas ko? Allah yake ce mishi wannan alqur'ani baka kasance ba kana rubuta shi da hannunka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce idhal lartabal mubtilun, ai da masu neman kafa su rusa wannan sako naka da sun samu ta cewa su ce ai kai ka rubuta shi, dama an san ka da rubuce rubuce. To ba wanda san Annabi da rubutu da karanta rubutu, sai gashi ya zo da Qur'ani wanda duk duniya aka ce su je su yo irin shi, tunda sun ce wani ya koya mai ko. Walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Anan ma sai da Allah ya ci gyaran sai ya ce to su wanda suke tuhumar da shi ya koya ma Annabi, yake gaya ma Annabi Qur'ani yana rubutawa, shine Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun. Shi wannan wanda suke cewa ya koya ma Annabi Shi ba Balarabe ba ne, a ajami ne, bai iya larabci ba. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Shi kuma wannan Qur'ani harshe ne na larabci clear, mai fasaha. Don haka a ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ba na ƙasa ba ne, a'a, ɗaukaka ce. Saboda ummi da ya zo da Qur'ani ya nuna cewa da tabbas wannan ɗan aiki ne daga Allah. Mun gane ko? Amma kai bai kamata ba ka zama ummi, ya kamata ka zamanto ka iya rubutu, ka iya karatu, kuma ka san ma'anar abin da ke karanta. Shi yasa wanda ma ya iya karatu bai san ma'anar ba, shi ma ummiyi ne. Don menene fa'idar karatu? Ka gane kuma ka yi aiki da shi. Masalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali madha? Kamathali al-himari yahmilu asfara. Wanda aka dora ma at-taura ba su yi aiki da ita ba, kamar jaki ne da aka ɗoro ma littattafai. Mana wanda ya iya karatu amma bai san abin da yake karanta, kamar wanda ya ɗauko dakon littattafai ne, ga hukunce-hukunce a ciki amma bai san komi ba. To da haka amfanin karatu shine a fahimci abin da aka karanta. To amma yanzu za ka samu al'umma da dama ana karanta Ƙur'ani, za ka ga wani ya hardace yana karanta, amma in ka tsare shi ka ce mi ma'anar wannan ayar, bai iya faɗi. To kaga shi ma ummi ne. To shine Allah yake cewa wa minhum, lalle daga cikin Yahudawa akwai ummiyai. Min al-yahud qaumun jahilun, ma'ana jahilai ne, la ya'lamuna shay'an mimma fi at-taurat, ba san komai abin da ke cikin at-taura, ba san shi ba.
Ga wata malam. Mu a nan ƙasar, in mutum ya karatu Qur'ani ba su zai karanta kawai. Ya ishi mutane a ce wannan malami.
Yawwa.
Ko ba iya komi ba.
A lallai. Sai alhali kaga nan an ce ummi ne, inda bai san abin da yake karanta ba. Lallai ya iya harda, ya hardace mataki ne na farko, amma mataki na biyu dole ya san kuma menene yake karanta. Dole je nemi ma'anar shi, don makasudin ka karanta shine ka fahimci mi kai, saboda shine zai sa ka yi tadabburu. Afala yatadabbaruna alquran? To in baka san ma'anar Qur'ani ba, yaushe za ka yi tadabburi? Yaushe za ka tsaya kana hango ma'anoni, kana ciro hukumce hukumce, kana gane girman abubuwan da Allah ya bayani a ciki? Ai kawai kamar wanda ya saurari kukan jaki ne. Tunda zan kai saurari kukan jaki, sai ka san abin da ya faɗi. To yaushe ne za ka saurari Qur'ani tun daga farko har a ƙare baka san ba me ake faɗi? Kenan kaga kana da aiki na ka je ka nemi fahimtar abin da Qur'ani ya kumsa. To shine Allah yake cewa wa minhum ummiyuna, daga cikin Yahudawa akwai ummiyai. Kal ka gansu ka aza dukkan su sun iya wani abu, su ma akwai ummiyai a cikin su. La ya'lamuna alkitaba, ba su san komai ba daga cikin at-taura, illa amaniya. Shine malamai suka ce illa akadhiba talaqawha min ru'asa'ihi, sai abin da manyan su suka gaya musu. In manyan su suka ce baki ne, sai su ɗauka baki ne ko da fari ne. In manyan su suka ce gabas ne, sai su ɗauka gabas ne ko da yamma ne. Kasa akwai jahilan da in ka karanta aya da yake ba su sani ba, duk hujjar da za ka kafa musu sai su yarda. Wani ba ma ayar ba za ka jawo, kawai larabci za ka haɗa sai ce ma sadaqallahu lazim. Bai san ba, bai iya gane aya ce ko ba aya ba.
Ko ba Qur'ani ba ne, da an rubuta larabci.
Da an yi larabci kawai shi an gama da shi, hujja ta ƙare.
Kuma da yawa. Suke da yawa.
Yawwa, to kaga matsala ta riga ta gama faruwa kenan. To daga cikin Yahuda ma akwai waɗanda suke da waɗannan siffofi, la ya'lamuna alkitab. Shi yasa da yawa za ka ji sun saurari wa'azi suna takabbara, alhali batar da su ne ake, su ba su sani ba. Da yawa za su saurari karatu, kuma Ƙur'anin ne za a karanta, amma cikin karatun Ƙur'anin nan batar da su ne ake. Maimakon ba mun ga ana tahrifi ba, ana canza Ƙur'ani ma'ana. To akwai wanda wa'azin su gaba ɗaya buƙatar su ce kawai suke biya ta hanyar karatun Ƙur'ani. Wani in zai sai da laya ma sai ya ɗauko Ƙur'ani.
Ya ɗora ka akan shirka sai ya yi dogaro da Qur'ani. Wani zai ɗora ka a bid'a shi sai ya amfani da Qur'ani, kai kuma sai ka ɗauka kawai shi ke. Dan kai baka tsaya ka san, baka tsaya ka tuntubi haka nan ne ya kamata a fassara ayar da ya yi amfani da ita ko ba haka nan ba. To wannan shine wato hatsarin zama ummiyi, ana karatu baka san abin da ake karanta ba, kuma baka san ingancin hujjar da aka kafa ba, ta inganta ko bata inganta ba. Wa inhum illa yadhunnun. To wannan da aka ce la ya'lamun alkitaba illa amaniya, kama wasu suna cewa ba su san komai ba daga littafi nasu na Attaura sai tatsuniyoyi kawai, kawai sai kwatance-kwatance. Kamar da zaka ga yanzu waɗansu maimakon su ɗora ka akan nassi sai su zo su yi ta maka kwatance-kwatance, a riƙa baka kissoshi wanda ba su inganta ba, ko a riƙa ma kwatance. In ka ce dan mi za ku ce Salatul Fati ta hai Qur'ani, sai su ce ai kamar turare ne, ai kaga shi, ko a ce ma ai kaga jirgi kamar jirgi ne da raƙumi, ai kaga jirgi raƙumi halitta Allah ce, shi kuma jirgi, to yanzu da jirgi da raƙumi wanne? Da Allah wannan karatu ne. Wa inhum illa yadhunnun, ai anna hadha dhannan minhum wa laysa haqiqatan. Kawai wannan shaci faɗi ne nasu, ba wai haƙiƙanin abubuwan nan ba, saboda ba su gina abun akan sani ba. Shine Allah ya ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. To Allah yana wato zargin waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu. Thumma yaquluna hadha min indillah. Mun gane ko? Fawailul lil ladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Yace fal azabu lil ladhina yuharrifuna fi at-taurati fayughayyiruna al-ahkam wa yamhunaha lituwafiqa ahwa'ahum wa masalihahum shakhsiyya. Bone halaka ta tabbata ga waɗanda suke canza wato Attaura, sai su canza hukumce-hukumcen da suke, su shahe waɗansu domin abin ya dace da maslaharsu ta karan kansu, ma'ana su cimma burinsu don a karan kansu su. Ana ce fa ha'ula'i, ya ce fa halakun wa wa'idun shadidun li ahbaril as-saw ko as-su min al-yahud alladhina yaktubuna al-kitaba bi aydihim. Nan ana narko, ana wato menas ta narkon azaba, ana barazana ga Yahudawa, musamman manya-manyansu, malamansu waɗanda suke da aikin caccanza wato hukumce-hukumcen da suke Attaura don su cimma buƙatarsu ta duniya. Idan suka buga wannan canjin sai su zo su ce hadha min indillahi, sai su ce wannan ai daga Allah ne. Su suka rubuta abin da hannunsu, amma sai su ce daga Allah yake. To wannan kuma za su yaudaruwa wanda bai san abin a asali ba. Yanda ka san kamar yanzu wani in ya zo jama'a larabci kana iya ɗauka aya ne, to su ma sai su ribaci wannan. Mun gane ko? Sai su zo su rubuta abin da suka dama, sai su ce hadha min indillah. Sai Allah ya ce wa ma huwa min indillah, ko ya ce thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Mun gane ko? Thumma yaquluna hadha min indillah wa huwa mukhalifun lima anzalallah, alhali shi ya saba ma abin da Allah ya saukar akan annabin shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Saboda me suka yi wannan? Liya'khudhu fi maqabil hadha al-arad, fi maqabil hadha arad ad-dunya, kawai dan su samu wani abu na amfanin duniya, ko su samu kuɗi, ko su samu wani matsayi. Shine kawai yake kai su ga wannan. Aka ce dama sai suna da version iri-iri ta Attaura. Akwai ta asalin suna da ita sun ɓoye, Akwai wanda suka canza suka yi da kansu. Mun gane ko? Yanzu in ka zo, in suka ga kai gaskiya kake so, sai su ma hukunci da ta ƙwaran. In ka zo da wata son zuciya, sai su ɗauko mata wadda ta dace da son zuciya, sai su maka. Sai da ka ji daɗi, sai ka ba su wani abu ko ka ba su matsayi. Kamar da ake samun malamai suna iya su yi wata fatawa wanda ta dace da abin da gwamnati ke so, ko da ko ta saba mu a hakikanin gaskiya abin da a cikin littattafai. Maimakon su tsaya su faɗi gaskiya, sai su ce ai Qur'ani ma yarda da kaza, alhali kuma ba haka nan ba ne. Saboda me? Daga baya a tuno da su, a ce ai su suka taimaka kaza yayi aka ci nasara a wajen kaza. Yanzu wannan ya zama ruwan dare, zaka ga malami ya zo kiri-kiri ya dankara ƙarya dan dai 'yan sama su yaba mishi, a ce shi ma ɗan gwagwarmaya ne. Kamar wanda wani ya zai ce wai shi wallahi ko boka ne zai inda ya kwaso mana inci, wai ko da boka ne in dan kwato inci ne, wai inci ba addini ba. Allah kiyaye. To wannan suna da uquba mai girma, Allah ya musu barazana ta azaba mai tsanani, shine fawailul lahum. Fawailul lahum mimma katabat aydihim. Yace fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Wannan liyashtaru lam ce ta min ta'lili, tunda a larabci lam tana zuwa da ma'anoni da yawa, musamman in ta haɗu da fi'ili dari tana iya zuwa da kamar da ake ce ma lamun ta'lil, kamar wannan, kamar dan mi suka canza rubutun attaura, suka rubuta wata da hannunsu, liyashtaru, saboda su samu abin duniya, shine dalilin da ya kai su suka canza attaurai. To kaga wannan lam ta zama lamu ta'lil. Ana iya samun lamul juhud, kamar ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina, wannan lamu ce ta juhudi, ta argumentation. Akwai lamul aqiba, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana, da sauran ma'anoni wanda lam kamar ta zo da ma'anar al'amr, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, tana iya zuwa kuma ƙari. Mun gane ko? Yuriduna liyutfi'u nurallahi, kaga nan yuriduna liyutfi'u, wannan lamcin ƙara ta ne ake, ma'anar shine yuriduna an yutfi'u, tunda yuridu baya buƙatar lam, yana ta'addi da ƙarshe. Mun gane ko? To a nan dai amma wannan lam liyashtaru bihi lam ce ta mi ta illa, lamu ta'lil ke, ai liyanalu bihi al'amwal was-sulta fi dunya, abin da suke so su samu ta hanyar canza hukumce-hukumcen da ke cikin attaura shine su samu biyan buƙata na duniya, ko su samu kuɗi, ko su samu matsayi. Mun gane ko? Suna so a kira su, a yi dekoransu, a ba su galar yabo. To sun ga dama su ɗauki wata aya ko da ba su canza ta ba, saboda shi canza ƙur'ani, ka canza lafazi a yanzu bai yiwuwa, saboda Allah ya ɗauki alƙawalin wannan ba za ta faru ba. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da haka baka iya canza lafazan, kana canza su wani wanda bai ma san ma'anar su ba zai ci ma ba haka nan. To haka Allah ya kiyaye Qur'ani a lafazan shi, haka kuma ya kiyaye shi a ma'anonin shi. Sai dai a ma'anonin wata ƙungiya tana nan ita take kiyaye ma'anonin, amma wasu ƙungiyoyi suna nan suna cin karansu babu babbaka. Amma in kana so ka san ma'anar ta haƙiƙa, ka san inda ya kamata ka je ka tambayo me ake nihi da aya. Mun gane ko? Sai Allah ya ƙara da cewa fawailul lahum, to ba ne ya tabbatar musu, azaba ta tabbata gare su, saboda mi? Mimma kasabat, ai bi sababi ma katabat aydihim, saboda abin da hannuwansu suka rubuta. Dalilin wannan rubutu da suka yi da hannayensu, Suka rubuta sabanin abin da Allah ya saukar, to bone ya tabbata a kansu. Bugu da ƙari, wa wailul lahum mimma yaksibun, kuma abin da ma suka samu na amfani ta dalilin wannan shi ma ya ƙara durmiyar da su, saboda samun wani amfani ta hanyar da bata dace ba, shi ma abin zargi ne. Mun gane ko? To Allah ya ce fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. To yanzu mun diba waɗannan ayoyin nan, Allah ya zargi Yahudawa saboda sun rubuta abu da hannuwansu sai suka ce daga Allah yake. Kenan sun maida shi ɗaya da na Allah ko ba su maida shi ɗaya da na Allah ba? Sun maida shi ɗaya da na Allah. To mu yanzu muna da mutanen da suka rubuta abubuwa da hannunsu sai suka ce ya na Allah. To da su da Yahudan nan wane ne ya dama dama? Mun gane tambayar? Yahuda aka ce sun rubuta abu da hannunsu sai suka ce daidai yake da na Allah. Suka ce da suka ce na Allah ne, sun ce ai ɗaya ne da na Allah ko? To shi wani da ya tashi da ya rubuta da hannunsa sai ya ce ya na Allah sau dubu nawa? Shidda. Ko ba haka ba aka ce Salatul Fatihi ta yi Ƙur'ani sau nawa? Dubu nawa ne? 6,000. To da su da wannan Yahudan wane ne yake da ɗan sassauci wanda bai zurfafa ba wajen? To kaga karatun ya kawo mu daidai wajen ko?
Wanda ya ce daidai da wanda ya ce sama ai ba ɗaya bane.
To su sun kawo nasu suka ce kuma ya yi na Allah, kuma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau 10 ba, ba sau 100 ba, ba sau 1,000 ba, dubun ma har shidda. Kuma yanzu kai in kai magana ba ka san a zamanin lahiya. To gashi Allah ya musu alƙawalin narko na azaba saboda me? Saboda wannan rubutu da suka yi suka ce na Allah ne, alhali ba na Allah ba ne. Sannan bugu da ƙari suka amshi wani amfani na duniya, da amfanin da suka ci da rubutun da suka yi duka ya ja musu azaba. Alhali sun tsaya a cewa daidai ne da na Allah, ba su ce ba ya na Allah. Tunda su gani suke in ba ta suka yi na Allah ba, ba zai karɓu ba.
Kawai ƙarya ce suka yi.
Yawwa, kamar su a nasu tunani in ba su ce ba na Allah ne ba zai karɓu ba. To mu yanzu mun samu mutanen da suka karɓi wanda ya ce ya na Allah, shi da kanshi ya san ba na Allah ba ne, bai ma ce ba na Allah ne, ta yi ya na Allah. Kuma sai aka samu wasu suna kare shi, suna bin shi. Ha? To Allah kiyaye. Yawwa. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah. Wa qalu, su Yahuda kuma suke cewa lan tamassana an-naru, ai lan yadkhuluna, lan yudkhilna, minane, lan yudkhilna Allahu jahannama illa ayyaman ma'duda. Suka ce su ba sa shiga wuta illa sai wa ayyaman, wasu 'yan kwanaki wanda ba su da yawa, ma'aduda. Dawa da suka ce ayyaman kin dan nuna kaɗancinsu, da suka ƙara ma'aduda suka ƙara ƙarfafa maganar su ta cewa ba su da yawa. Mun gane ko? To sai dai anan za ka lura da wani abu. Yahudawa sun yi imani da cewa akwai wuta ko ba su yi imani ba? Sun yi imani, sun yi imani. Kenan su da kansu aƙidarsu akwai cewa akwai wuta, akwai shiga wuta, akwai shiga aljanna. Abinda suka zo da shi shine su za shiga wuta, amma ayyaman ma'aduda za su, ‘yan kwanaki kaɗan ne za su. Aka ce musu waɗansu kwanaki ne, suka ce ai kwanaki 40 wanda suka bauta ma ɗan maraƙi bayan Annabi Musa ya tai wajen Allah. Ba mun yi zancen sun bauta ma ɗan maraƙi ba? Kwana nawa suka yi? Kwana 40. Wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi ashar fatamma miqatu rabbi 40 laila. To wannan 40 lailan da ya tahi, yana tahiya suka fara bautar dan Samiri, ya hito musu da dan maraki, suka kama bautar shi. To suka ce wannan kwana 40 inda suka yi shine za a dan azabtar da su a wuta, daga baya sai su fita, sai musulmi su shiga. Haka suka ce. To wannan shine suka ce. To sai Allah ya mayar musu da martani, ya ce to ka ce musu, ya kai manzon Allah, attakhadhtum inda Allahi ahadan, wannan alkawari ne kuka ɗauko daga wajen Allah game da wannan magana da kuka cewa da 'yan kwanaki za ku yi a wuta, daga baya ku fita ku ta aljanna, sai ku bar ma musulmi wuri a cikin wuta. Shin wani alkawali ne da kuka ɗauko a wajen Allah? Hal wa'adakumullahu bidhalika? Fa idza kana qad wa'adakum, in dai haka ne Allah muku alkawali, to falan yukhlifa Allahu wa'ada. To ku sani da cewa Allah bai saba alkawalinsa. Yace am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. To wannan am ita ma malamai sun yi magana, akwai am wadda take da ma'anar au, akwai kuma am wadda take da ma'ana bal. To kowace tana da ma'anarta. Da aka ce am taquluna, kenan kana iya cewa shin kun ɗauki alkawali ne a wurin Allah, ko kuma kuna faɗi game da Allah abin da ba ku sani ba? Kaga ta zo da ma'anar au. Ko kuma in ta zo da ma'ana bal, kana iya ce shin kun riƙe alkawali ne a wajen Allah? Sai Allah ce a'a, suna dai faɗin magana game da Allah akan abin da ba su sani. Kenan kaga nan Allah ya yanke hukuncin cewa magana da suka yi ƙarya ce. Kenan ba ta zama ma'anar bal kenan. Mun gane ko? Sai Allah ce mi ba karanta aya ta gaba ko?
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Hasbuk. Yanzu sai bayanin alƙawulla da Allah ya ɗauka tsakaninsa da Banu Isra'il, cewa da Allah yana tuna musu wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, ku tuna yayin da muka ɗauki alƙawali ga Banu Isra'il cewa da la ta'buduna illallah, ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah shi kaɗai. Akhadna alaihim fit tawrati العهد الموثق بعبادة الله وحده وطاعته وتصديق رسله كلهم، وأن يقولوا لهم سمع. Mun wuce aya guda? Ah, na'am, barakallahu fikum. Na'am, nan sai zancen waɗanda za su shiga wuta su ne wa da waɗanda za su shiga aljanna. Yanzu su ba sun ce ba su za su yi kwana 40 a wuta su koma aljanna, sannan muminai in sun shigo kuma ba su ce suna fita ba. To sai Allah ya raba gardama, ce ga wanda za su tsaya a wuta, ga wanda kuma za su je aljanna. Sai ce bala, yanda hukuncin yake shine man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya Ya tara wani laifi, malamai suka ce shine kafirci. Wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma zunubansa suka durmiyar da shi. Falam yatubu wa mata alaiha, har ya mutu bai tuba ba daga wannan. Fa ulaika ashabun nar, wannan su ne suke jima, su ne suke dawama a wuta. Tunda su ta suka yi musulmi, su za su dawama a wuta. Su kwana 40 za su yi wucin gadi. In kwana 40 ne kawai za su yi. Daga baya su sai su ta yi aljanna, sai su bar ma muminai wuri. To sai Allah ya ce musu ba haka nan ba ne hukuncin yake. Hukuncin yanda yake, wanda ya zo da ayyuka na sabo da kafirci wanda bai tuba ba, shine yake zama abokin wuta mai dawwama a cikinta. Su kuma wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ma'ana suka yi da'a ga Allah, suka bi manzon da Allah ya turo musu, ula'ika ashabul janna, wannan su ne ma'abuta aljanna, hum fiha khalidun, suna masu dawama a ciki. Yanzu kaga an karyata magana su ko cewa da wanda ke tsayawa a wuta ga sifofinsa, wanda za shi aljanna ga sifofinsa. Ba wani da'awa ba ne daga baki, ba wai abu ba ne wanda zaka faɗi daga a baki kuma sai ya zama haka. A'a, wasu siffofi ne zaka siffantu da su. In kana so ka dawwama a aljanna, ga siffofin da ya kamata ka siffantu da su. In ba haka ba, in ka siffantu da sabanin haka, to za ka zamanto cikin masu dawama a wuta. Allah kiyaye. Sai Allah shiga bayanin alƙawulla da ya ɗauka da Banu Isra'il cewa wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, cewa da Allah ya ce ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawali daga su Yahudawa Banu Isra'il cewa da la ta'buduna illa Allah, ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah. Cewa wannan alƙawalin akwai shi a cikin Attaura, kuma ka yanke magana ka ce duk annabawa sun zo da wannan alƙawali. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Duk annabin da ya zo sai ya assasa wannan doka cewa da babu wanda za a bauta ma sai Allah shi kaɗai. Mun gane ko? To Allah ya ɗauki alƙalin wannan a cikin Attaura cewa da ba za su bauta ma kowa ba sai Allah shi kaɗai. Wa bil walidaini ihsana, kuma su uwaye a kyautata musu. Kaga hatta mu a cikin addinin musulunci akwai irin wannan ayoyi. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ga irin ta a cikin Attaura, Allah ya ce ya saukar da irin wannan magana cewa da alƙawali ma ne ya ɗauka tsakaninsa da Banu Isra'ila cewa da su ba za su bauta ma kowa ba sai Allah, za su yi masa da'a game da manzon da ya turo musu, za su yi masa da'a, sami'na wa ata'na, ba sami'na wa asaina ba kamar yadda suka saba faɗi. Sannan kuma wabil walidaini ihsana, kuma game da uwaye, mu'amala da uwaye shine kyautatawa. Sannan wa dhil qurba, da makusanta, a sadar da zumunta ta kusanci, ta dangantaka ta jini. Wa ahsinu ila aqaribikum, kenan ku kyauta mata ma makusantanku. Wal yatama, haka marayu a tausaya musu. Wal masakin, haka mabukata miskinai. Wa qulu lin nasi husna, kuma mu'amalar ku da kowa ma, ko da ba danginka ba ne, ba marayi ba ne, kuma ba miskini ba ne, to in zaka ga yi magana, kai faɗi magana kyakkyawa wanda ta kumshi, mun gane, ko umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna. Shine wa qulu lin nasi husna. Alqaulul hasan huwa ma aqarrahu ash-shar' wa hakama bihi, mithl al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Shine duk maganar da shari'a ta yarda da ita. Dan haka duk wani umarni da kyakkyawa husna ne, haka hani da mummuna husna ne. Wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata, sannan ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, kuma ku bayar da zakka. Thumma tawallaitu, amma bayan wannan alƙawarin duka sai kuka juya baya. Mun gane ko? Thumma tawallaitum, lam tuti'u Allah fima amarakum bi, ba ku Umarnin da Allah ya muku, wanda in kun bi shi, shi kuma zai saka muku da aljanna, sai kuka yi watsi da shi. Illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikin ku su sun tsaya akan daidai. Wa antum mu'ridun, sai kuka kasance masu juya baya anil mithaq, daga wannan alkawari, kuka yi banza da wannan alkawari. Kamar da ne ishara, wannan aya akwai irinta game da mu da Allah ce: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabili wa ma malakat aymanukum." Tana nan cikin Suratul Nisa. To mu ma Allah ya ɗauki alƙawari da mu: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum." To ina ganin za mu kwana ko cewa da gaba ta gaba ma zancen wani alƙawari ne da Allah ya ɗauka: "Wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum." Wani al'amari ne shi da ya faru ga Yahudawa waɗanda suke Madina. Insha Allah in mun zo gobe za mu ɗora a kai ko? Mun kai awa guda ko? Ha? An kusa? Karanta ka fara? To karanta mu ji.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Hasbuk. Na'am, nan wani sabon shafi ne cewa da ku tuna alƙawali, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawali da ku. Ma'ana Allah yana magana da Banu Isra'ila wanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa wanda aka yi alƙawalin da su, su ne uwayensu, kamar yadda muka gani a karatun da ya gabata. To amma ta shafe su, sun shi ma da su ne suke takama, sun ƙi barin abin da uwayensu suka yi su shiga addini. Kenan har yanzu dai suna tare da su. Shi yasa wanda suke tare a addini, to in ka tashi hukunci zaka musu hukunci guda ne. Shine wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawali da ku cewa da la tasfikuna dima'akum. Abin da ke faruwa shine a cikin Attaura, a hukunci na Attaura baya halatta Yahudawa su yi alkawali da kafirai su yaƙi wasu Yahudawa. Muna ganewa? Kamar yadda a musulunci baya halitta wani musulmi ya yi ƙawance da kafirai. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Mun gane ko? Dan a yaƙi musulunci sai ku je ku haɗa kai da makiya musulunci, bai halatta. Mun gane ko? Amma ba ɗaya ba ne kuma hada waɗansu da sunan musulunci suna ɓanna a bayan ƙasa, musulmi ba su da ƙarhin su yaƙe su, shugabanni suna iya su ɗauki Sojoji na haya na kafirai su yaƙe su don su kame hannuwansu da yin ɓanna, saboda su da kansu suna ɓata addini ne. Wannan mas'alar daban ce, ba ita ce muke tattauna ba. Mas'alar da muke tattauna shine wani ɓangare na musulmi ya yi ƙawance da kafirai kuma a yaƙi musulmi don kawo cikas ga musulunci, shine ake magana. Kalwani yawwa, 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 ba ɗaya ba ne da wani ɗan ta'adda wanda zai ɗauki makami ya shiga daji yana kai ma shi dama wanda yake fara kashewa ma shine musulmi. To wannan babu laifi dan ka ɗauko wani soji haya ƙwararre wanda ba ma musulmi ba don ka zo ku kashe wannan ɓanna. Wannan ɓanna ce ake kashewa. To abin da ya faru shine a Madina akwai ƙabilu biyu, Aus da Khazraj. Su kuma Yahudawa akwai ƙungiya guda uku, akwai Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza. To biyu daga cikinsu suna tare da Aus ne ko da Khazraj, guda kuma tana tare da wancan ɓangaren guda. To su kuma wannan Aus da Khazraj kullun cikin faɗa ne suke. To duk lokacin da aka tashi faɗa, su wanda suke Yahudan da suke goyon wannan ɓangare sai su goya ma wancan ɓangare, su kuma Yahudan da suke goya ma wanga ɓangaren sai su goya ma wanga. Kenan nan an samu Yahudawa, nan ma an samu Yahudawa, kuma za su yi faɗa ne. To amma a alhali Attaura bai halatta ba su yi wannan. To shine Allah ya ce musu su tuna cewa da ba za su zub da, bai halatta ba Bayahudi ya zub da jinin Bayahudi. To amma da suka yi wanga ƙawance kuma suka yi da wanda ba ma Yahudawa ba, tunda su Aus da Khazraj maguza ne, gumaka suke bauta, ba ma Kiristoci ba ne, su kawai masu bautar gumaka ne. Kenan sun yi ƙawanceceniya da mushrikai da kowane ɓangare kuma suke yaƙin juna. To sai ya zamanto Bayahudi ya yaƙi Bayahudi, alhali a cikin Attaura wannan haramun ne. To shine Allah yake tuna musu cewa da Allah ya ɗauki alƙawarinsu ba za su zub da jinin sashe, sashe zub da jinin sashe ba. Mun gane ko? To abin da ya faru shine bayan sun yi faɗan, in faɗan ya laɓa, in wancan ɓangaren ya kama fursunoni daga cikin wannan ɓangare, mun gane ko? To sai wancan ɓangaren ya taimaka a sako shi, alhali kuma tare da shi aka yaƙe su. Mun gane ko?
Yani dialogue
Eh?
Suna dai magana da juna duk da haka nan.
Eh, kamar bayan an yi yaƙin, ai za a samu fursunoni. Yanzu fursunonin nan na cikin Yahudawa, ko da Yahudawan da suka yaƙe su ne, za su taimaka don a sake su.
Ɓangaren biyu masu juna, duk da haka nan suna magana tsakanin su.
Yawwa. Yawwa. To shine Allah ya ce musu, to sai kuka kasance kuna yaƙar juna, kuna fidda junanku daga gidajensu. Wa in ya'tukum usara tufadum, amma suka zo muku a matsayin fursunoni sai ku fanshe su. To afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd? Shine aka ce yanzu kun yarda da wani ɓangare ne na Attaura, kun kafirce ma sashe. Kun kafirce ma wanda ya ce kar ku yaƙi juna, amma kun yarda da wanda ya ce ku fanshi juna. Shine magana. Me ina ga lokaci yayi, za mu akan ta za mu tashi kenan gobe insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Aha.